Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. A wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 24 ga watan 11 shekara ta 2023. Ga mu tare da Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji daga ɓangaren kudu. Dan dambe wanda zai fafata dambe tsakaninsa da Bahagon Alkawaje damben naira 100,000. Sai kuma shi Bahagon Alkawajen shi ma gani da shi, wanda shi ma zai fafata dambe tsakaninsa da abokin karawansa, wato Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji, damben naira 100,000. Kai daga ɓangaren Gurma da kake. Bara mu fara da Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji. Ilele, za ka fafata dambe. Na san kai mai dambe ne. Autan Mamman ma wallahi bai sha ba. Autan Mamman ma gudu yake cikin fili. Haka ne? Kuma in ka dake shi, in ya shiga cikin fili, sai dai yan uwa su kawo shi. To Ilele, za ka fafata dambe tare da gashi nan kusa da kai. Abokin gaba ne. Amma gaba ta dambe fa, ba wai gaba ta fili da fili ba. Za ka fafata dambe da shi ranar Ladin nan, damben naira 100,000. Ilele, kamar na ga gaban ka ya fara faɗuwa fa.
A.
Allah, Ilele, gaban ka ya fara faɗuwa.
Gabana bai faɗi ba ko kaɗan.
To ya kake, ya me zaka ce wa duniya? Ga duniya na kallon ka.
Assalamu alaikum masu kallon mu, yan uwa da abokan arziki, masoya da abokan arziki. Ni ne Ilele Garkuwar Mai Caji, kowa dai ya san ni, mun ga harkan dambe.
Gaskiya ne.
In Allah ya yarda wannan wasa ya dame da Baban Alkawoji, yan uwa a taya da addu'a da fatan nasara. Baran ce dai ga lokacin da dan buge shi ba, saboda ka san ita wasa. Wasa sai an tashi, amma da fatan Allah ina fatan nasara. Don haka ina roƙon yan uwana da abokan arziki a taya ni da addu'a.
Ilele.
Da Rasulullahi sai na kawo shi.
Ilele.
Eh.
Wannan dambe da zaka fafata da Bahagon Alkawoji, ni na ga tun yanzu kamar jifan Bahagon Alkawoji ya fara kama ka.
Allah ba abin da ya kama ni.
Jifan Bahagon Alkawoji ya fara.
Kawai na tayi ne daga bacci yanzu, amma lafiya lau nake wallahi.
To bara mu je shi minti ɗaya mu ji shi mai Bahagon Alkawoji. Na ga tun yanzu jifan ka ya fara kama Ilele fa. Allah, jifan ka ya fara kama Ilele. To na ga yayi sanyi ne.
Ai to kullu dai.
Wai Ilele, wai Bahagon Alkawoji, dakata.
Allah ya
Dukan da kai wa abokinsa Rabi a cikin mintuna 1 zuwa minti 2, irinsa za ka yi masa?
To lalle in Allah ya so ya yarda, in dai Allah ya sa an dace, to lalle ilalle ban yi tunanin za a kai haka da shi ba.
Allah.
Gaskiya.
Wato mace mai ciki mata fi shi.
Gaskiya, sai dai in ban dace ba, amma in dai Allah ya sa na dace, to lalle in Allah ya so, in dai ya tsaya kan, in dai ya tsaya mun haɗu.
A Gudu gudu yake kenan.
A ba. Ina gani ma ai gudu yake in dai ya tsaya. In dai ya tsaya, to in Allah su da har na yi jewa, to shikenan kai.
Allah.
Ba su ba bala ba a su zaga Su amshi kuɗi.
Su zaga kawai su amshi kuɗin, su amshi kuɗinsa.
In dai ya tsaya da dan Allah, in dai na samu na same shi sau ɗaya, to an gama. Amma in ga na yi bugu biyu, to gudu ne yayi ban same shi ba.
Dakata Bahagon Alkawoji. Wajen ina za ka yi hari a in za ka buge Ilele?
Eh.
Wajen ina kake hari za ka yi hari?
Son nika in na samu son nika in koro shi wajen nan masu gidajen gana mu nan Samfurin nan manyan nan, son nika in koro shi ta nan.
Wajen kudawan.
Sai ya ta san ma kawo wajen gindin sai kawai in dago.
Kamtse.
Ina yin uwa in ɗauke shi.
Kaji Ilele fa irin Irin dukan da Bahagon Alkawoji ce.
Ya kama jikin shi. Wallahi ya kama jikin shi.
A cikin minti ɗaya.
Kama jikin shi.
Ya ce zai a cikin minti 1 Ilele Bahagon Alkawoji ya ce zai ba da kai. To na san Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji. Shi sa na ce tun yanzu ka fara rotsiya.
Ina jin ka.
Ka ji fa abin da Bahagon Alkawoji ya ce, in dai zaka tsaya.
Na ji.
In dai zaka tsaya. To wallahi ba za ma za ka yi irin ta abokinka ba, Rabi.
Kai ka san me riƙa shi ke yin komai. Ni nan Maraba, kai ka sani gida ta ce. Allah in dai Allah ya so ya yarda. Waye Baban Alkawoji. Sai ya wuce.
Tunda wai ka gaya masa wai dakata dan Allah Ilele.
Sai na wuce da
Ka gaya masa autan Mamman ma bai sha da daɗi a wajen ka ba. Ka gaya masa wannan magana yana ji, dan na ga ya fara tsorata ka.
Ba shi ai in ma bai gani ba yana jin labari ai. In ma bai gani ba yana jin labari, yana ganin yaƙin da nake yi. Yaƙin da ya ci sali kanin Bello su garkuwancin da su Bagon 'Yan Sanda, waye Bagon Alkawoji. Su Bagon Mai Takwasara.
A cikin minti nawa shi wa za ta wai baka tsayawa?
Ƙarya ne, kai ka sani kowa ya san nan dai na bana gudu, kawai a zo a buga a yi ta ta kare mai rabon ganin baɗi.
Wai ya ce In dai zaka tsaya, in dai zaka tsaya wajen kudawa ma zai koro ka. Wasu ya koro ka wajen kuda sannan ya ɗauke ka.
Ai ƙarya ne wannan.
Eh?
Dan Allah ne ke da nasara a wannan damba. Ni na ji a jikina.
Duka nawa zaka yi masa ka zo?
Baran ce ga duka nawa zan mai ba, amma ni a da yaddan Allah ne na ga nasara a kan shi.
Ka hango nasara?
Da yaddan Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wato wannan tsafin da ake zargin Gurma da na yi.
Kai, wannan karan tsafin ba zai kama ka ba?
A ba za ta kama ni ba, saboda har ka san su na shiga Birnin Kebbi na fita lafiya.
Allah, Ilele.
Da dan Allah.
Wannan tambar za ku yi na 100,000. Yanzu akwai masoyan ƙasa Alhaji Tanko, kafin mu zo kansu, su Alhaji Aminu Mai Unguwa, Sarki Dan Isa, kafin mu zo kan alƙawarin da za ka yi musu, bara mu koma kan shi gwarzon Bagon Alkawoci. Bagon Alkawoci, ka ji fa ya ce fa duk wannan barazanar taka wallahi ba.
Ai na ji ya ce ko da je Birnin Kebbi.
Ya ce a Birnin Kebbi garin na kuma barna.
A to bai cin muna can ba.
Bai cin muku
Birnin Kebbi so ya ce cin 'yan dambe waɗanda su ne. Ya cin min can, ko ya cin Manu, ko ya cin Bagon Zanu, ko ya cin Bagon Alkansula.
Dakata, Bagon Alkawoci, dakata dan Allah, karka cika mun baki.
To.
Dakata. Ka taɓa bugi Alƙanin Bello?
A ni sai ban mata dambe da Ali ba.
Ba ka taɓa bugi Alƙanin Bello ba?
Ban taɓa dambe da Ali.
Ka taɓa bugi Autan Mamman?
An ban da buge shi ba.
To fa Shi fa ya bugi Autan Mamman, fa ya bugi Alƙanin Bello. Kana iya da shi?
To ba daga nan take ba. Bari jibi, to jibi Allah ya kai mu jibi nan mu gani. Allah ya kai mu jibi. To ba hana in na yunkuro na yi kure hannuna ya je ya dafa. Ba hana na ba, amma in ya bari na same shi, to jibi lalle kana da aiki. Allah kuma ya ba mu sa'a.
Ka san Ilele fa.
A ko da ya je Birnin Kebbi bai cimma Bago Alkawaje, bai cimma Bagon Alkansula, bai cimma Manu kanan ga, bai cimma Bagon Zanu ba, bai cimma Bagon Mai Takwasaran ba. Bai cimma Kan ma sa wasu dogo wasu garkuwa.
Dan Allah. Dan yi min kirari Dan yi min kirari da minti 1.
da iyayen mu.
Wakaci da wakaci da wakaci.
Kan babban Kan farashin nan kai.
Eh. Yi min kirari ko na minti da Kai min da Hausa yanda duniya take ji.
To da hillanci za a yi. A to ina cin dan dambe da yawa ai bakin gwargwado.
Da wakaci Da wakaci yaƙi kan waye ƙare?
A bawa yaƙin da ya cire mana, ni ina amfani da masu lokaci ne. A gane yara masu lokaci ina ko ba zan amfani da manyan nan ba. Yaƙin da ya cire mana, ya ci garkon Bagon Ɗan Sanda, ya ci Mola Mola.
Ya ci Bagon 'Yan Sandan kansa.
Ya ci Bagon Ɗan Sanda, ya ci Ɗan Bicci, ya ci Bagon Inda. Yaƙin da ya ci kan batashi.
Ya ci Rabe.
Ya ci Rabe. A to a Rabe kan ma Allah.
Waye Ilele?
Ya ci Rabe, ya ci Bagon Sama'ila, ya ci Bagon Ɗan Kana, ya ci Dogon Sisko, ya ci Adam Bagon Dage. Kai, ya ci bakwai. To wani an kai lalle.
Ai na ji duk wait, Dakata.
Inda iskan gana mai busawa.
Na
Baba Labara yana yi min kiɗi.
Inda yana kiɗan nan.
Ina ji inda yana yi min kiɗi, iskan gana ke busawa, na samu Ilalle ya tsaya ya aji kafa. Kai, da Allah ka bari, da Allah, Allah ya ba mu sa'a.
Allah
Allah ya ba mu sa'a. Ko shi na ko shi iyayen gidanmu gaban su.
Ka ɗauki.
Gaban su duka ɗaya zan yi, sai har ya ɗaga kana kallo kuma Allah ya kai mu ji.
Ilele, Ilele.
Kana kallo.
Ina ji.
Ilele.
Eh.
Na ga kaga duk masu gidajen ke lissafa fa, duk masu gidajen ke lissafa wanda ya cinye. Ka ji abin da ya ce fa. Ya ce wai shi fa tunda ka je Birnin Kebbi, ka ce ka je ka yaƙi a Birnin Kebbi.
Na ji abin Gaskiya ne.
Ya ce wa da wa ka ci a Birnin Kebbi? Baka samu Manu ba, baka same shi ba, baka samu Bahagon Alkamsila ba. Ya ce to ai kurari kawai kake yi, ka ce wai ka je Birnin Kebbi ka fita. Wa da wa ka ci a Birnin Kebbi?
Zuwa na Birnin Kebbi.
Eh.
Na buge Bagon Ɗan Bara.
To, Bahagon Ɗan Bara.
Eh.
Ka ji fa ya buge Bahagon Ɗan Bara.
Shi ya daina da Bagon ɗan ba, an daina da kowa ya sani.
Ko mun yi dambe da Shagon Ɗan Kunu. Mun yi dambe da Haya ba kisa. Kaga ai Haya ma ya kai ɗan dambe inda ake.
Dan dambe, na yadda, na yadda, na yadda.
Kuma ka ɗauke shi.
A mun yi ba kisa.
Kun yi ba dare ba rana.
Eh.
To garkuwa ya dan min kuna da garkuwa yaya?
Garkuwan Yaya ba mu taɓa dambe.
To me yasa ba ku yi a can ba? Sai ka gura muna kace shi dan kaga sai dole in ya tunda ya ci, inda ya dambe da garkuwa Yahaya ko ya ci shi ko kuma su yi abin da ce, eh to garkuwa yaya mun yi dulo ko kuma mun yi da garkuwa na buge shi ko kuma ya buge shi ko nan ne. To amma ai wannan gado da ka ambata sun kwana biyu.
Duk tsofin 'yan Wato gawawwaki ne.
Duk sun kwana biyu. A, ya sun kwana biyu ko ba gaskiya ba, sun ɗan kwana biyu.
Ilele.
Eh.
Bari an gama wani abu. Ka san yaƙin nan fa yaƙi ne.
Aiki ne.
Ka san yaƙi ne ko?
Akwai yaƙi gabana.
Yaƙi ne, ka sani?
Allah, na sani.
To Bahagon Ali Kawo Jafa ba kan wallasa ba ne, ka san bahago ne. Kai kuma badame ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ne? Ka san hagu in ta samu, ba ina kare da kai ba ne.
A na sani.
Yawwa, in hagu ta samu kuma kai ma na san ba kyalle ba ne. Irin dukan da kai wa Autan Mamman ya shiga cikin 'yan kallo da gudun nan. Ni na san irin sa za ka yi masa ko ba irin sa za ka yi masa ba?
Ai dukan da aka ma agwagwa shi dama majaki.
To ka ji fa. Wallahi
Ba nake ai ban fasa ba, hankalin ɗayan maza naka.
Wai mun kirari da minti da zala, dawa dawa ka ci ne a cikin gurmaɗin da yake kuri, dawa dawa ka canye?
Yaƙi sai wa? Ai yaƙi sai Bagon Mai Takwasara, ba karan ba ne ya faɗi.
Gaskiya ne. A gaban mu aka yi.
Yaƙi sai wa? Yaƙi sai Shagon Auren Tunga ya faɗi ya Yaƙi sai wa?
Shi ma a gaban mu aka yi.
Yaƙi sai Dila Shagon Reza Banza.
Gaskiya ne. Shi ma ya kwanta, shi ma ya dafa.
Yaƙi sai wa? Yaƙi sai Shagon Ɗan Ladi na Geza me ba dare ba rana.
Eh, shi ma ya dafa.
Yaƙi sai wa? Yaƙi sai Shagon Sharuwa, ba karan ba ne ya faɗi. Yaƙi sai wa? Ai yaƙi sai Mai Takwasara, ai me ba dare ba rana.
Kuma shi ma kun yi ba dare ba rana.
Gaban ka kai ka gani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yaƙi sai wa? Yaƙi sai Ɗan Ladi Shagon na Dusan Mara, ai ba karan ba ne ya faɗi.
To jira Ilele. Bagon Alkawoje.
Kaga tun yanzu na ga alama wallahi gaban ka ya faɗi.
Kan babban.
Allah, gaban ka ya faɗi.
Kan babban mu Allah ka bari in Ali.
Kana jin mazajen da fa Ilele ya canye fa.
Ai Allah ya kai mu jibi.
Mazajen da Ilele ya canye.
Jibi wanda haka duk ai kila mai yiwuwa ta yiwu.
Yanzu jibi Ladi dan ba ne na ₦100,000.
Haba.
Bara mu fara da bara mu karasa da kai. Akwai masu gidajen ka. Akwai Alhaji Akashi Ankari. Bara mu tafi sama sama can sama. Akwai babba gaba ɗaya shine Farfesa Kawoji.
Kawai.
Eh, Farfesa Kawoji babban mai gidanka ne kuma dan garin ku ne ma.
Ƙwarai.
Akwai Alhaji Akashi Ankari. Haka ne? Akwai Alhaji Sirajo Ɗakin Gari. Akwai manya-manyan su Nura na Gulma da sauran manya-manyan supporters.
Akwai Ƙwarai. Kuma na can ma kawajin kuma yana da wani mai gida Dokta Musa, Malam Musa.
Akwai Musa, akwai in muka tafi Katsina, akwai dokta na Katsina.
Gulma da.
Eh, akwai irin su DCO kan Giwa.
Dokta DCO Kan yi tabbas.
Duk suna sauraron ka. Ka san idan su fa.
Akwai ciyaman Gulma da can kuma Katsina.
Ga su Bibi kuma duka mutanen ka ne Kano.
Bibi Abu Yaro Kano.
Eh, ga su Abu Yaro.
Tabbas.
Ka san idan su fa wannan satin yana kanka ne.
Yana ƙwarai.
Wallahi in baka kawo musu result ba, ina ga su makaranta da Gurmada.
Na ce musu su kwantar da hankali in Allah ya sa da duk na yi waya da su. Kuma duk sun ce in Allah ya sa da suna fata alheri, sun ce a dawo lafiya. Na ce in Allah ya sa da su kwantar da hankali in dai Ilele na.
Eh, in dai yana tsayawa.
Na ce in dai ya tsaya. Na ce kada su gani mu zo mu yi kamar mu yi irin turmi ɗaya ko biyu ban abin nan ba.
Kuma kai ya ce a'a wani dakata akwai A'a, dakata, akwai wani abu guda ɗaya ma.
Amma in dai ya aje kafa.
Kai ya ce hannunsa ya tashi kuma. A fara turmi ya ce hannunsa ya tashi.
A to ai in an dace. Na faɗa ma in an dace kamar irin na Rabe ne, ai ka san Rabe shi da dama dan men Rabe dan keja ne. In an dan taba kaɗan ya buga ya buga ba sai kisa ba, sai ya zo ya riƙe hannu. Haka shikenan, haka ya tabbatar da an yi ƙarfi na yanzu. Ya san da an koma na biyu zai ci wani ko.
To amma wannan
To kada yi mi hakan. Kuma in ya tsaya ne ban ba ka yi.
Ba za ma a kai ga hannunsa
Ba za ka yi hakan ba. Eh, in dai ya tsaya ba za ka yi hakan ba. Cikin mintuka zan ba ku shi da dan mai duka.
Akwai masu gidan kaji ya ce karka ce hannunka ya tashi.
Ya hannuna bai taɓa tayi a harkar nan ba, kai ka sani. Hannuna lafiya lau yake wallahi.
Akwai masu gidajen ka irin su Alhaji Tanko daraktan magina.
Gaskiya ne wannan.
Irin Sarki Dan Isa.
Gaskiya ne wannan.
Irin su Alhaji Aminu mai unguwa.
Gaskiya ne.
Ga su nan bila adadin masu gidajen ka ne. Wannan ladi ka san idan su yana kanka.
Gaskiya ne.
Idan ladin nan ba ka musu result ba. Idan ladin nan ba ka musu, ina ga za su makarta daga kudu. Sai da kai ko ka koma ko kuma ka koma dai dan na ga Jamus ma ba karɓar kasi ba. In dai kudu suka sallame ka, ai Jamus ba su karɓe ka ba. Ballantana kuma Gurmada.
Gaskiya ne.
To banda wannan dambe na san wannan alƙawari zaka yi waɗannan masu gidanka.
Wayannan masu gidaje na da fatan suna nan lafiya.
A minti nawa zaka kawo musu ile, zaka kawo musu Bahagon Alkawoci?
Ni dai baran ce musu a minti nawa zan kawo.
Amma sai ka musu alƙawarin zaka kawo shi.
Amma dai ina musu alkawarin fatan nasara da dan Allah ina da nasara a wannan wasan so 100%. Kuma su ma ina fatan su saya ni da addu'a kan wannan wasa da mu da Bahagon Alkawoji.
Eh. Ilele. Banda wannan damben naku, ka san dambe ne za a yi guda uku. Ina ga kila naku za a fara da farko ko kuma akwai damba guda uku da muke da shi banda damban ku kai da ile na 100,000, akwai damban dan Bahagon Autan Mamman da Autan na Aisha. Ni na so ma a ce da Autan na Aisha na aka haɗa ka wanda ake gani ya gagara. Ni na so a ce da shi aka haɗa ka wallahi ka ɗauke shi.
Ni kaina wallahi shi nake so eh. Dama su biyu ne ko ba hago ko shi ko Autan na Aisha ma shi ne ma babban damuwa.
Ni na so da shi aka haɗa ka amma tunda ta kama shi wannan shi wannan zuwa ɗaya za ka yi masa na san.
Su biyu ne. Amma In Allah ya yarda kaga da na wuce da wannan kawai sai aka mu wancan shige in Allah ya yarda.
Kamun wancan, aka maka wancan To banda damban Autan na Aisha akwai kuma damban garkuwan dunan bata jemu ba da garkuwan da dunan Garkuwan Kurma shi ma duka daga ɓangaren Kurma ɗaya.
Garkuwan Kurma.
To na san kila damban ku za a fara. Masu kallo, ranar Ladi za ku biyo mu a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa domin kallon irin waɗannan shahararrun dambe. Da farko dai gashi mun fara kawo muku wato debate wanda aka yi tsakanin Bahagon Alkawoje daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji daga ɓangaren Kudu. Wannan debate ne wanda mun san dai Allah ke yi ba mutum ba, amma kowa ya ɗauki alƙawari insha Allah rabi sai ya farantawa masu gidajensa rai a wannan dambe. Masu kallo, za ku biyo mu ranar Ladi a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa wanda ya yi daidai da 26 ga watan 11 shekara ta 2023. Za ku biyo mu a wannan gida domin kallon irin waɗannan shahararrun dambaye da za a yi. Dambe ne naira 100,000 ɗari, damba uku, kun ga ₦300,000 kenan. Don haka masu kallo, kar ku bari a baku labari a ranar Ladi wanda ya daidai da 26 ga watan 11 shekara ta 2023. Masu kallo, Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji Me za ka rufe mana da shi?
Abin da rufe da yi, ina fatan masoyana da 'yan uwana, abokan dambe na kuda, in Allah yadda abin da aka ma maraban Allah yadda sai na wanke mana zuciyarmu da yaddan Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka a ta da addu'a so 100% shine.
Me za ka rufe mana da shi, Bahagon Alkawoje?
To, abin da zan rufe da shi, jibi Allah shi kai mu jibi lafiya lau. Hanyar da na saba bi kun sani ba za ta ɓace min ba da yaddan mai duka.
Ba taɓa cewa.
Abin na saba yi, to in Allah so ba zan fasa ba. Allah ya ba mu sa'a.
To hanya Ba buga za a yanzu ba kuwa?
A to lalle dai ni ko yanzu za a yi ta ba a yi ta, ko yanzu za a yi ta a yi ta.
Ko yanzu Ko za a tuɓe Ne?
Ba ruwana. Ko yanzu za a yi, wallahi a yi ta, ba ruwana.
Eh, ni ma haka
Mota ta kwana, ko yanzu za a yi ta ni a yi, ba ruwana, ko yanzu za a yi.
Babu so a yanzu ba a
Ko yanzu za a yi, ba ruwana ni.
Ladin za ta zo.
Mota cingiya ta kwana.
Masu kallo, ku Ladi domin kallon irin waɗannan shahararrun dambe da za a fafata a gidan dambe Idris Ɓanɓarewa da ke.
An ga lokaci ba wannan.
Wagga ta wuce yake nukiliya na gaganta. Nukiliya na wannan.
Daga Barguwa an kace, Barguwa na Barguwa an kace, na Barguwa an kace.
Sai kun zo ranar.
Na Barguwa an kace.
A sai na Filato ba su rasuwa da.